Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, daga gare ka muke kuma gare ka za mu koma wajib. Hakika mutuwar matashi Usaini Lawan da mai ɗakinsa, wannan mutuwa ce ta girgiza al'umma, kuma dai wannan mutuwa ta haska wasu al'amura da yake tabbata jama'a su sani, domin dai hakika ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani dalla-dalla akan haƙƙin maƙwabtaka, kuma hakika ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai da ya tabbatar da cewa wato da ake gaya masa haƙƙi na maƙwabtaka, wato bayan Allah subhanahu wata'ala yana aiko mala'ika Jibrilu yana sanar da shi haƙƙin maƙwabtaka, har sai da ya yi tunanin za a ce idan maƙwabci ya mutu, wato maƙwabci zai ci gadansa, saboda tsantsar mahimmancin haƙƙin maƙwabtaka da yake rataye a wuyan 'yan uwa musulmi. Amma a wajenmu kusan ba haka ba ne, wato muna musulmai ne a baki, amma fa aikace musuluncin baya tattare da mu. Wannan bawan Allah ya rasu kusan kwana 2 zuwa 3 har 4 a cikin gidansa ba tare da maƙwabtansa sun san ya rasu ba. Wannan abu ya faru a cikin garin Abuja ne, yayin da yake da amaryarsa ko kuma suke tare da amaryarsa wanda sabon aure ne, kuma dai sun yi wannan mutuwar ne da shi da amaryar tashi baki ɗaya, wanda daga bisani ba a gano dalilin mutuwarsu ba. Amma bayan bincike an tabbatar da cewa sun ci guba ne a cikin abinci, inda Allah subhanahu wata'ala ya karɓi rayuwarsu. Amma kwana ɗaya, kwana biyu, kusan na uku, maƙwabta ba su ga maƙwabcinsu ba, babu wanda ya bincika balle ya san sun rasu ko suna raye ko tafiya suka yi. Hakika Allah ya raba mu da irin wannan maƙwabtakan, amin. Hakikanin abin da ya faru har aka tabbatar da cewa sun rasu, wato dai daga gurin aikinsu ne abokanan aiki suka kwana ɗaya biyu bai fito aiki ba kamar yadda ya saba, kuma bai kira kowa a waya ba ya sanar akwai wani dalili na rashin lafiya ko ta tafiya ko wani abu makamancin haka. Hakan ne ya saka abokanan nashi suka yo tattaki bayan sun kira wayarsa ta fi soshurin masaki in ta shiga ba a ɗauka. Hakan ne ya saka suka zo gidan suka yi bugun duniya ba a buɗe ba, kuma dai da alama daga ciki aka kulle gidan ba daga waje ba. Hakan ce ta saka su a latilas suka yi ƙoƙari wajen ɓalla ƙofar domin dai su samu su shiga su ga me ke faruwa. Aiko shigar su ke da wuya suka tsince su a falo, wato magashiyan sun mutu, rai ya riga ya halinsa, bayan kuma an ga wato kwano na abinciccika a gabansu, wanda hakan ne saka aka fara ɗaura zargin cewa sun ci guba ne a cikin abincin, yayin da Allah subhanahu wata'ala ya karɓe su. Haƙiƙa ango da amarya sabon aure wanda ko albarkar auren ba su ga sun riska ba, wato ƙazantar ɗaki. Wato har yanzu dai za mu iya cewa bayan bincike da aka gudanar an tabbatar da cewa dai sun yi kwanaki da mutuwa, a yayin da maƙwabtansu na dab da dab ba su ma san me yake faruwa ba. Hakika zaman Abuja za a iya cewa zama ne na wasu da suke gani wayayyu kuma masu kuɗi masu hannu da shuɗi, amma fa hakika ka zauna kusa da 'yan uwanka talakawa waɗanda za su iya maka sallah yayin da ka mutu ko kuma za su bibi al'amarinka yayin da ba su ganka ba na minti 30, ya fi ka zauna a gurin da za a iya cewa babu ruwan kowa da kowa, wai rayuwar wayewa, rayuwar turawa, wai ba ruwan kowa da kowa, ana gani wannan shine wayewa. Hakika idan muka koma za mu ga addinin musulunci lallai kam shine wayewa, domin dai ya nuna maƙwabci ya damu da maƙwabcinsa tamkar ɗan uwa na jini na jika. Irin hakan ce take faruwa wasu lokutan a Abuja, sai ka ga an yi rasuwa an rasa ma wayanda za su zo su halarci jana'izar wannan wato rasuwa. Hakika ka ga mutane 'yan ƙalilan, wasu ma sai ana bi gurare ana roƙonsu cewa ɗan uwa musulmi ne ya rasu su kawo ɗauki dan a je a yi jana'iza a masa sallah a kuma kai shi ga makwancinsa. Wata irin rayuwa ce wannan? Kuma mutum ya ringa ikirarin cewa wai wannan wayewa ce, ba ruwan kowa da kowa. Hatta irin wayannan mutanen ko girki za su yi, in ka kai musu ziyara ba tare da ka sanar da su ba, za a iya cewa ba a yi girkin da ka san ka ba. Wato dai irin wannan wayewar wanda musulunci za mu iya cewa bai san da irin wannan abu ba. Wani lokaci za ka ga mutanenmu na da sukan yi abinci wato wanda za su ci da wanda za su ajiye ko da za a yi baƙi. Haka fa yana tabbatar da cewa ana tsammanin baƙi kuma ana maraba da su. Amma yanzu a wannan zamanin al'amarin sam-sam ba haka ba ne.
To daga ƙarshe dai su Allah Subhanahu wa ta'ala ya riga ya karɓi rayuwarsu, ko babu abin da suke buƙata a gurinmu 'yan uwa musulmi face mu taya su da addu'a. Amma darasi da ke cikin wannan al'amari da kuma aya da take ta zahiri shine dai mu ji tsoron Allah a ko'ina muke, mu kuma kyautata mu'amalar mu. Kuma idan Allah ya sa mu musulmai ne, mu ringa nuna mu'amala ta musulunci ba iya a baka ba, wato a zahirance. Domin dai musulunci, ku duba irin kimar da ya ba maƙwabci, da ana amfani da irin kimar da musulunci ya ba maƙwabci, da babu yadda za a yi su mutu kwana da kwanaki ba tare da maƙwabta sun sani ba. Sai abokanan aiki na can nesa su ne suka iya tabbatar da wannan mutuwa har suka kawo ɗauki. Ba don haka ba Allah kaɗai ya san adadin kwanakin da gawar za su yi. Allah ka ji kansu da rahama, ka sa Aljannatul Firdaus ta zama makoma gare su, mu kuma ka kyautata namu zuwan. Al'umma sai a gyara mu'amala.